Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin labaranmu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta a tashar YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Aishatu Sallau, nake farin cikin gabatar muku da labaranmu na wannan makon daga nan Almansur TV. Da farko ga kanunsu. Hukumar 'yan sanda ta ƙasar Nijar ta yi nasarar cafke wasu matasa da kuɗaɗen jabo kimanin miliyan 19 na sefa. An yi bikin sabkar Alƙur'ani ga ɗalibai a makarantar 'yan tsanwaye domin dogaro ga kai. Wanda daga cikin matasa ya zaɓi sana'ar kiwon tsuntsaye.
Aika kuɗi da kuzari da sauri, haɗin ganci mu cikin kwanciyar hankali. Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mahi girma a cikin Nijar.
Kamfanin Alaiza Transfer su ne suka ɗauki nauyin labaran ƙarshen mako na Almansur TV. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. A maraicen Juma'ar 18 ga watan Maris, an yi taron manema labarai a babbar hukumar 'yan sanda domin ba da labarin yadda aka kama matasa biyu 'yan Nijar da ke ɗauke da kuɗaɗen jabo kimanin miliyan 19 ne na sefa. Hukumar 'yan sanda masu yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ne suka kama su. Mataimakiyar kakakin 'yan sanda na ƙasa, Kwamsar Nana Aishatu Usman Bako, ta yi bayani.
Bisa wasu bayanai da an ka samu, wasu labarai da an ka samu cewa an samu wani kumshi da ya hito daga ƙasa Benin zai zauwa nan wurin Niamey. Daga gaya ne an ka same shi wannan. Kamar kakan muku gara muku kumshi ne ga nan. A cikin kumshin ashe duk abin da ke da kwai kuɗin jabu ne ke da kwai. Ga sunan wajen miliyon 19 na kuɗin jabu. Ga sunan kakan da muka nuna muku. Kuma mutanen da an ka same su da kuɗin dukansu 'yan ƙasar Nijar ne. 'Yan ƙasar Nijar ne. Don abin da muke so mu ƙara bayyana muku, deja ba karin farko ba ne da an ka same su da wannan. Kwanakin baya ya kai bakwai uku da ya wuce, deja an samu wasu da irin wannan kuɗaɗen wajen miliyon 5. Amma miliyon 5 ɗin su abin ga kuɗin jika biyar biyar ne, nan ga kuma jika goma goma ne, kufurkin jika biyar biyar ne an ka samu gare su. Muna jan hankalin al'umma da in sun ga abin da ba daidai ba su riƙa aiki da 'yan sanda ko kuma da jami'an da suke nan kusan su. Bancin waɗanga kuɗaɗen da an ka samu nan wurin, ɗan talikin nan da an ka yi bincike bisa kan shi, an samu wani shek na miliyar 10 a bisa kan shi.
Makarantar Sheikh Sha'ib Ladan da ake kira 'yan tsanwaye da ke unguwar Busu ɗan Zambaɗi Maraɗi sun yi bikin sabkar Alƙur'ani mai girma ga ɗalibansu a maraicen Lahadin nan 20 ga watan Maris 2022. Game da yadda bikin sabkar ya wakana, Mansur Sani na ɗauke da rahoto.
الله من الشيطان الرجيم.
Allahu Akbar.
Madrasatu Sheikh Sha'ibu Ladan da ake kira 'yan tsanwaye da ke unguwar Buzu ɗan Zambaɗi Maraɗi ta yi bikin saukar ɗalibanta a maraicen Lahadi 20 ga watan Maris ɗin 2022, bikin da ya samu halartar ɗimbin al'umma, iyaye, ɗalibai da malamai. Jim kaɗan bayan kammala taron, wasu daga cikin saukakkin ɗaliban sun nuna murnar su da ma fatansu albarkacin haka.
To ina dai jin daɗi kamar da kowa ke daɗi na yau gashi Allah ya nuna rana ta zo gaban kowa, an nuna ma kuma duniya ko mutane 'yan uwa da alfahari.
Ina farin ciki Allah ya ba ni ikon hawa kuma ina murna 'yan uwana wanda su Allah ya ba su.
Allah ya nuna mun wannan rana mai albarka, kuma Allah Ubangiji ya ba 'yan baya.
Da sauran ɗalibai wasu kuma sako na gare su kawai su sa su mai da hankali su ma insha Allah Allah ya nuna musu irin wannan ranar.
Malam Murtala Isuhu shugaba ne a wannan makaranta ta 'yan tsanwaye, ya yi bayanin amfanin shirya wannan taron sauka da magurin da suke son cimmawa.
Gaskiya ga sabkar da insha Allah ɗalibi 18 daga cikin su akwai guda huɗu wanda suka harrace, wanda kuma daga cikin hikima kuma mai karantarwa shi ma sai da lalako musu wani wuri ya tabbatar da cewa eh haka ne, kuma jama'a suka shi ma za su ƙara ba da kuzari tunda ka ga ayi ma dan uwanka, kai ma sai kai ƙoƙari, kai ma ƙoƙari ka dage kai karatu.
Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lami lafiya.
Tare da fatan Allah ya albarkaci karatun ɗaliban, albarkacin abin da suka karanta Alƙur'ani mai girma.
Da wanda ya kabbara da wanda ya saurari kabbara, Allah ya muku albarka.
Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.
A takbir!
A wani yunƙuri na dogaro da kai, ɗaya daga cikin matasa a jihar Maraɗi ya riƙi sana'ar kiwon tsuntsayen ƙasar waje da ma dabbobi. Domin shin yadda ya fara da ma nasarorin da yake samu a cikin kiwon, Almansur TV mun ziyarci gidan gonar tashi.
Inda muka yi ƙarhi abin da ya shahi tsuntsaye da dabbobi, amma na waje ba na cikin ƙasa ba. Duka wanda ake kawowa daga waje, wanda ake oda. Inda na fara ɓangaren tantabara, na fara da tantabaru wanda ake ce metis, wanda kamar Hausawa ne aka gama da Maliyan suke ba da wasu har na hauhawa ga wasu tantabaru wanda suke sauran na ƙasashe daban-daban. Lokacin da muna yin wannan metis, abu ya ɗan fara bunƙasa. A baya na yi gidan kaji, na zuba kaza kamar 1,500, amma ita cikin gari na yi ta. Nasarori ta farko, nasara ga ɗaya nan daga ciki, wadda har ga kun ziyarce ni kuna man tambayoyi. Ina da sana'o'i, ni ɗan sana'ar kayan abinci ne, wasu masara, wasu shinkafa, shago haka. Wannan ne maharkwacin yinta. Nishaɗi ne, ra'ayi ne ya sani yinta. Ƙarshe kuma da mutane ke zowa suna so in sayar masu, sai birkice koma sana'a, kuma wani ɓangare ya koma kiwo. Tunda akwai wanda na kiwo ne shi sai dai 'ya'ya a sayar, ba za a sayar ba, kenan ya zama sana'a da kiwon kuma. Yanzu ina baka tabbacin akwai tsuntsayen da aurensa sai ya kai miliyan 2, duk ƙwaya ɗaya kai miliyan 1. Kamar misali in ka ɗauki andalu, in kai ka zo kana buɗa, an same ta ta sabka yadda kake so, ka samu kuful na uwaye miliyan 2, za ka samu wanda zai sayi shi haka. Akwai kuma irin su Andigo ko Opel, kana iya samun kuful na miliyan 1, 500, 700, haka haka dai. Ganin kankani ga keji nawa ka gani, da kaɗan kaɗan aka fara. Iske in ba dan riba ba, ba zai yiwu mutum ya ci gaba yana yi. Abinci in muka kawo tsuntsu na waje, muna saba mai da sannu sannu, muna jaye abincin da ke na waje. In muka taho da shi ɗan kaɗan, muna sa mai nana. Nanan ne akwai wanda mu ke noma shi da ka gani cikin gonakanmu, kamar su haci da dawa. Akwai wanda kuma sayowa muke yi, kamar alkama, wani abinci mai kamar abincin kaji wanda sarrafa shi ake yi. To ire-iren wannan sawo su muke yi. Ire-iren su alkama ko riɗi ko gujiya, sawo su muke yi. Duk da yake ita ma gujiyar wani yanki muna noma. Duk wanda zai iya kiyan tinkiya ko akuya, zai iya kiyan tantabara. Ko ga mata na aure, mata na cikin gida, duk da za ta iya ɗaure akuya. Yanzu tantabaru ne na zamani, ɗan keji kaɗan in kai wurin da za ka ɗaure akuya kana iya yin keji uku, hawan hawan. Ka sa tantabara aure uku, sai ta yi wannan akuyar ba da riba. Kenan su daina tunanin cewa sai mai kuɗi ko sai mai yi. Duk abin da kake gani gwamnati kamar ta hika ido kan shi. Abin da muke kira da shi na farko, a samun mamu da ƙwararru ɓangaren tsuntsaye. Ma'ana ko da gwamnati likitocinta sun yi ƙarfi wajen dabbobi, a ƙara samun mu da na tsuntsaye. Yanda muke gani waje, tsuntsu in bai lahiya a yi mai hoshi, a bashi magani da sauransu. Akwai ƙasashen da muke sawo kaya, in aka gwado ma, in tsuntsun ka bai lahiya, za ka kai shi a kwantar da shi ne kamar mutum. Muna son a samu mu da irin wannan wuraren. Da kuma maganuka a matso mu da su kusa ko da su yi zami. Da a ce yanzu wani magani in kana so sai ka tafi Senegal ko France ka aika sannan a samu shi.
Idan yanzu ka fara kallon mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da wannan ne muka kawo ƙarshen abin da ya sauka a fuskar labarunmu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A madadin sauran abokan aiki kowa da kowa, Aishatu Sallau ke muku fatan alkhairi. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.